أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم. وبعد، السلام alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yan uwa, barkanmu da sake kasancewa da ku a daidai wannan lokaci, inda za mu ci gaba da darasinmu a cikin tarbiyya. A yau insha Allah za mu ci gaba da karatun da muke a babin tarbiyya, wato wanda muka ɗauko sabon littafin da za mu shiga kenan, wanda a darasi na farko mun yi muƙaddima ne, wato mun ji matashiyar ma wato littafi akan abin da yake koyarwa. To a yau malam sai ya ce zai magana akan wato abota ko miyagun abokai. Sai ya ce abin da yake daga cikin wato abin da yake kawo da abubuwan da suke iya kai mutum ga saɓon Allah, yana daga cikin wato abin da zai taimaka mutum ya zama yana saɓa ma Allah, yana ayyuka mara kyau, wato shine miyagun abokai. Abokai suna da tasiri a wato zamantakewa ta ɗan adam. Shi yasa yake cewa, malam ya ce akwai abubuwa da dama, wato wasu abubuwa da suke kasancewa na dalili ko muhari wanda za su kai mutum ga saɓa ma Allah da kuma kangare mishi, wato ta hanyar miyagun abokai, wanda zai jawo mishi raunin imanin shi da kuma wato nisantar mahaliccin shi. Ya ce abu na gaba, akwai kuma matsaloli na yau da gobe, matsaloli na zamantakewa kenan. Har ya kawo misali kamar matsaloli tsakanin ɗiya da uwayensu, misali ɗa da baban shi ko ɗa da mamar shi, ko kuma da su uwayen su biyu, ya zama tsakanin shi da su babu jituwa, babu fahimtar juna. To wannan zai kawo shi ma wato mutum ya zama yana da matsaloli a rayuwar shi. Sannan ma akwai tsakanin ɗan uwa da ɗan uwar shi, ‘yan uwa da yannai da ƙannai kenan. Haka kuma tsakanin miji da mata ko kuma wato da ɗiyan shi. Duka dai abubuwa da suka shahi wato wanda suke kewaye da kai, ‘yan uwanka, uwayenka, abokanka, wato matarka, ɗiyanka da sauransu. Ko matsaloli na mutum shi a karan kanshi. Duk wannan suna da tasiri ta hanyar wato kawo mishi matsaloli a rayuwar shi. To sai yake cewa da kuma son mutum ya riƙa gwada wani abu, misali wani abu bai taɓa yin shi bai ce sai ya sa ya yi shi wannan abun, sai ya gwada shi. Tana abun nan yana da haɗari ko na da illa, amma sai ce zai gwada yin shi. Ta hanyar yin wannan zai iya kai shi ga wani abun da zai zamo mishi matsala. Sai ya ce da dai wasu abubuwa da za su iya kai mutum wato ga kangarewa da saɓa ma Allah, ko ya zamo wato mai miyagun halaye da ɗabi'u kenan. Sai malam ya ce sai dai a magana da za a yi a wannan lokaci shine, wato duk da wannan hanyoyi da aka kawo aka yi magana a kansu, wato za ka samu mutum duk da irin wannan abubuwan da za su iya taimaka mishi ga wasu abubuwa da ba su dace ba, to a wani lokaci amman ba zai kai ya aiwatar da abin da yake tunani ko yake ƙudurtawa ba, sai ya samu wani abu daga cikin wanda zai wato zuzura shi, ya tura shi, ya ba shi shawara, ya aza shi ga wato irin abin da ake ce ma gadar zare kenan. To a nan ne ya kawo magana wanda ta shahi wato mugun aboki kenan. Za ka samu wani yana da tunanin yin wani abu, ya tsara zai wani abu, yana so ya aikata wani abu, abun nan mara kyau, sai bai riga ya aikata shi, bai je wanzar da shi ba, amma yanzu in samu mugun aboki mai zo wato ya zura shi, ya ɗora shi akan wannan, kawai sai ya zo ya ce ai abun nan kaji kaji da kaya haka kaya haka za ka je ka yi wannan, babu matsala. Sai ya nuna maka hanyar da za ka bi ka aikata wannan abun, alhali abun mara kyau ne. To ya ce wannan shine mugun aboki wanda zai tura ka ga abin da yake na saɓon Allah, wato ka nisanta daga wato mahaliccinka kenan. Sai ya ce duk da kasancewar mutum wato bayan ya afka a cikin saɓo, to ya ce ba za ka isko mahi yawancin mutane da suke aikata miyagun ayyuka ya zamo ra'ayinsu ne na karan kansu ba. Za ka samu wani zuzura shi aka yi, wani shawara ce ta aboki, wani kuma wani abu ne wato an mishi irin gadar zare, an nuna mishi ba matsala ya je aikatar da wannan abun, sai wannan abu ya kai shi ga faɗa cikin saɓon Allah da ayyuka wanda ba su dace ba. Ya ce to shi aboki na wato wanda ba shi da kyau, mummunan aboki ko mugun aboki, ya ce yana da ƙarhin wato tasiri a wajen mutum ta hanyar wato sanya abokin shi aikatar da abun da baya da kyau, Fiye da shi tasirin ɗaya abokin wanda kyakkyawan niyyar shi ko kuma niyyar shi mai kyau ce misali. Za ka isko idan aka samu mutane guda biyu, wane na ƙwarai, wane ba na ƙwarai ba. To tasirin da wannan za shi yi ma wanda ba na ƙwarai kin ba, tasirin da za shi ga wanda an na ƙwarai ya yi ƙarfi bisa ga tasirin na ƙwarai akan wanda ba na ƙwarai ba misali. Saboda shi ko da yaushe zai iya wato ƙoƙarin shi ya ɗora shi akan wani abu wanda ba shi da kyau. Duk abin da yake mara kyau zai ƙoƙarin ya jawo shi domin ya koya mai wannan abu. To ga saɓanin wanda shi na ƙwarai ne, galibi sai ka isko wasu abubuwan bai cika jawo wancan ya ɗora shi ko kuma bai da ƙarfin cilasta shi ko aza shi akan wannan. Amma shi mara kyau kin mara wato aboki mugu wanda ba na ƙwarai ba, tasirin shi yana da ƙarfi ta yadda da ya wani abu zai iya jan hankalin mutum ya je ya koyi da shi. Musamman daman shi rayuwa ta ɗan adam, ko wani an same shi wato son abu wanda yake galibi mara kyau. Da za a zo ga abu mai kyau ga mara kyau, to rai ya yi kwaɗaituwa ga wanda yake ba mai kyau kin ba. To kuma sai ga mugun aboki zai zo ba da shawara ya ɗora ka akan wannan. To shi yasa sai malam ya ce lalle dalilin wannan yasa shari'a ta musulunci sai ta zo da ayoyi da hadisai da dalilai wanda suke za su wato jawo mutum su kare shi daga faɗa daga irin wannan halaye na miyagun abokai da miyagun ɗabi'o'i da wanda abokai za su ɗora mutum a kan shi. To don haka dai idan mutum ya ƙoƙari ya bi ayoyi da hadisai ya aiki da shari'a, to zai samu kariya, zai samu wato abin da zai taimaka mishi domin ya tsira da imanin shi, ya tsira da mutuncin shi, ya samu ya kare rayuwar shi daga faɗa miyagun ayyuka da miyagun halaye da ɗabi'u kenan. Sai malam ya ce wato haka shari'a ta zo da wannan al'amura wanda suka shahi wato ba da kariya ga ɗan adam kenan, wanda mutum zai iya nisanta kanshi daga faɗa miyagun abokai wato wanda za su kai shi ga miyagun halaye da ɗabi'u kenan, har ya kai ya nisanta daga wato halayen shi na ƙwarai daga kyakkyawan ɗabi'un shi, ya zamo yana aikata abubuwa mara kyau. To shari'a tana iya wato aza mutum ta jawo shi ga aza abin da yake wato mai kyau ne kenan, ta aza shi ga abin da yake mai kyau ne. Sai ya ce abin da shari'a ta zo da shi na dalilai wanda za mu ji su a nan gaba, wato magani ne da za su wadatar da mutum, da za su warkar da shi, da za su amfane shi daga faɗa daga miyagun abokai idan ya amfani da su kenan. Da haka abin da wato zai bayani a kai kenan shine wato tasirin da ayoyi da hadisai suke yi da nasoshi na shari'a. Idan har mutum ya aiki da su, ya karanta su, ya amfani da su, to za su taimaka mishi a wurin kasancewar shi ya tsaya a bisa ɗabi'a shi a asalin abin da Allah halitta shi, wato na kasancewar shi mutum nagari. Tunda kowane ɗan adam Allah halitta shi wato mutum ne wanda zai zama mutum na kirki mai imani, wato mai bin shari'a ta musulunci a bisa ɗabi'a shi da fitarar shi ta kasancewa mutum musulmi mai imani. Amma idan ya zo ne a rayuwar duniya sai abubuwa su caccanza ta hanyar uwayen shi ko wani yanayi da ya taso na cikin wata jama'a, sai su canza mishi wato wannan fitira tashi, wannan ɗabi'a tashi daga zama na ƙwarai sai ya zama ba na ƙwarai ba. Amma a ɗabi'a ɗan adam kowane an halitta shi asalin shi da ɗabi'a mai kyau. Amma rayuwar duniya ce idan ya zo ya siffantu da wasu abubuwa, ya shiga cikin wasu jama'a, ya taso a cikin wani yanayi, tsarin uwayen shi, tsarin gidansu, tsarin ƙasarsu, tsarin garinsu, yankinsu, wannan sai canza mishi asalin ɗabi'a shi da wato asalin abin da Allah halitta shi domin shi. Kamar yadda wani hadisi ya bayani cewa wato dukkanin ɗan adam ana halitta shi akan fitira ta musulunci, sai dai uwayen shi ne za su zo su maida shi ba yahude ko su maida shi ba nasare ko su maida shi ba majusi wanda bai da addini. Kaga idan yaro aka haihe shi ya taso a cikin nasaru ko kuma a cikin kirista, sai ya taso kirista. Idan ya taso cikin Yahuda sai ya tashi ba yahude. In ya taso cikin musulmi sai ya tashi a musulmi, saboda dama asalin shi fitirar shi ta ɗabi'a ce mai kyau. In ya taso cikin maguzawa sai ya zama ba maguzi. Shi ya samu a cikin tsarin bayanin hadisin sai aka jero abubuwa guda uku wanda su ne abbaƙin al'amura ga asalin ɗabi'a ɗan adam, kasancewar zamo ba Yahudi ko ba nasare ko ba majusi. To su ne ɗabi'o'i baƙi da za su shigo su canza mutum, amma sai ba a ce taso musulmi ba, saboda dama asalin Allah halitta ɗan adam a matsayin fitira.